So sanatocin Arewa su suka sa aka dakatar da shi. Da sun tsaya ba za a dakatar da shi ba wallahi. Amma an haɗa baki To ai da an ce ma sanatocin Kano ko na Kaduna ko na Yobe ko na Borno ko na Bauchi ko na ina ne, su kuma sun fito sun yi rigimar cewa ba a isa a dakatar da shi ba.
ne.
An fara ce ma wane bai yarda ba, wane bai yarda ba, wane bai yarda ba. Ka gane? Mutumin duk bakin su da na zauna majalisa ma, abin da Arewa suke so wallahi sai an yi shi. Ni ba shi ma jam'iyyarsa ta PDP.
Matsalar da ta taso ma yankin nan, wanda na faɗa na ce yanzu akwai sanatoci guda biyu cikin abin da ya bayyana an zo an tasa su gaba. Akwai
Sau tari ɗan Najeriya yakan yi tambaya, yaushe ne ƙasar nan za ta gyaru? Wani lokacin ɗan Najeriya yakan ji a ransa cewa har abada Najeriya ba za ta gyaru ba, saboda tufka-tufkar da ke cikin Najeriya ta wuce hankali, ta wuce tunanin mai tunani. Ƙasa ce da aka gina ta akan rashin gaskiya, rashin bin tsari, duk da yake ƙasa ce da asali a hukumance aka gina ta akan doka da ƙa'ida. Amma kuma shin waɗannan dokoki da ƙa'idojin ana aiki da su 100% a cikin ƙasar? Idan ya kasance mai dokar bacci zai ɓige da gyangyaɗi, masu cewa a bari su ne masu aikatawa. Idan ya kasance gwamnati za ta iya gano cewa ga wata matsala ta hanyar wasu daga cikin jami'anta waɗanda suka bankaɗo wannan matsalar, madadin a toshe wannan matsalar ta hanyar magance waɗanda suka ɓarke wa suka ɓarko wannan matsala, sai waɗanda suka tona asirin, wato waɗanda suka janyo waɗancan matsaloli, suka shiga cikin fargaba, suka shiga cikin barazana, wataƙila ma suka zama kamar ababen farauta a hukumance, ma'ana aka zo aka yi musu wani hukunci ko aka ainihin wato musu wani abu na ladabtarwa saboda wannan abin da suka aikata. To yaya kuma wanda yake kwata-kwata bai raɓi gwamnati ba daga cikin talakawan ƙasar, ta ina ne zai iya yin gyara game da matsalolin Najeriya? Rikicin cushen kuɗi wanda aka zargi cewa an yi a kasafin kuɗaɗen Najeriya na ci gaba da janyo cece-kuce a cikin ƙasar. Saƙonni sun yawaita daga malaman addinin Musulunci waɗanda an riga an san cewa Malamai su ne waɗanda suka fi nuna kishinsa ga al'umma, musamman irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda dare da rana yana faɗakarwa, yana jan hankali, yana nasiha domin maslahar al'ummarsa. Haka zalika 'yan siyasa da yawa suna tofa albarkacin bakin su kan wannan batun. Kamar kullum, a yau ma muna tafe da maganganu masu muhimmanci, masu tsada akan wannan rikici na cushen naira tiriliyan 3.
Ɗaiɗaikun sanatoci da na sani ba su yi magana ba, kuma a iya sani na da su mutanen kirki ne. So wanda duk ka san shi a matsayin mutumin kirki yana nan a matsayinsa na mutumin kirki har sai akasin haka ya bayyana. So mun ga abin da ya faru a majalisa, Sanata Abdul Ningi ya tashi ya yi magana, abu ya zo ya zama abin da ya zama. Kawu Sumaila ba magana ya yi ba, rubutu ya yi, wanda ina ganin da aka zo zaman majalisa wani yake faɗa cewa ya ga rubutun da Kawu Sumaila ya yi a shafukan sadarwa. Aka ce wancan ya tashi ya karanta, ya tashi dai da kansa ya karanto abin da ya rubuta da abin da yake na matsaloli da waye da waye. Kamar yadda kuka ji na faɗa muku a nan gurin, na ce idan shugabanninmu muna ganin suna da mushkila, mu ma muna da tamu mushkilar. So a cikin abin da ya bayyana, wayannan bayan Allah ba su kaɗai ba, akwai wasu inda kamar da na faɗa na san suna da kishi, kuma daga wannan yanki suka fito na arewa. Wasu ta yi za ka ga abin da suke jagoranta yana da alaƙa da matsalar tsaro da wasu matsalolin da bai buƙatar yawan surutu ko yawan magana. To wanda ka san nauyinsa, ka san irin abin da ke kansa, akwai yanayin da yake sa koda baka ji maganarsa ba, kai ka san dalilin da yasa ba zai iya yin magana ba, dalilin da yasa bai yi magana ba. Amma dai wayannan mutanen yanzu an taso su gaba. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, ya rage wa mutane yanzu. In kun ga kun rasa wanda zai sake tashi ya kariya akan haƙƙin ku, to kar ku dinga zargin waɗanda kuka tura, kuma ku dinga zargin kanku. Yawa, mu dai a nan gurin mun faɗa, Allah ya zama shaida, kuma ku zama shaida. Allahumma shahad, Allah ka shaida mun faɗa. Su mafi ƙaranci ko ba komai yanzu, wayannan bayan Allah da waɗanda suka fito fili suka bayyana masu ƙoƙari da waɗanda ba su bayyana ba, suna buƙatar addu'o'in mutane. Saboda dan cikin abin da ya bayyana yanzu, magana ce yanzu kuma aka biyo da ita daga baya ta bi ta da ƙulli kuma yanzu. So suna buƙatar addu'a. Saboda babban kiran da muke zuwa ga mutane, muna roƙon Allah su ma bi asma'il husna wa sifatihil ula, Allah subhanahu wata'ala ya isan musu ga abin da ake ganin ba za su iya ba. Domin abin da ba ku sani ba, irin wannan matsalar idan ka ɗauko ta, mafi ƙaranci sai a jira ka, a bari sai lokacin takara ya yi, kana ji kana kallo, a bankara ka, ko takara baka isa kai ba. Ana yin wannan ko ba yi? Sai a ce a to ai dama ai sai ka samu dama ne ka zo majalisan kake ɗumumuwa kake surutu ko, kamar yadda aka yi magudaje ka zaure. Ko da jam'iyyar adawa za ka tafi, wataƙila in jam'iyyar da kake ciki ta gwamnati ce, bari ka batta ka tafi jam'iyyar adawa. To su shugabannin adawar ana iya amfani da su, kana ji kana kallo, a bankara ka wataƙila da kai. Shi yasa na faɗa na ce ni yanzu in an tura ɗan majalisa ya zo ya ga mutane na cikin matsaloli, shi ma ya ci gaba da harkar da ke gabansa, to ni kan zan mai uzuri. Yawwa, dan ba zai yiwu ba a yi katilan makatulan. Yawwa, ba zai yiwu ba wallahi. Ku da ake yi saboda ku, mutane ba su san ciwon kansa ba, to gara a ci gaba da tafiya haka. Shi yasa ni ma dole yanzu in dawo in dinga bi a hankali, ko kuwa dole in dan dinga haɗawa da bin gefe yanzu. A to maganan arewa ba sai ka dawo kai ma sai ka ba hankali ba. Yasa ba mamaki wata shekara hudun ka gana ya wani wajen ne ma, dan dole sai ka duba maslaha. Dan ba zai yiwu ba ka zo al'ummar da kake cikinta, kai kana neman ka kashe kanka saboda ita, ita kuma ba ta kai take yi ba. Kaga dole ka fara duba ma kanka ina ne maslaha. Saboda haka ba mamaki watakila shekara 4 ba maslahar ka zan fara kallo ba, tawa zan fara kallo da ta da'awar da nake, abin da zai fitar da ni shi zan yi. Yawa, surutu kuma ya rage naka, wannan matsalar ka ce, dan ni ba yaron ka ba ne, ba halitta ne kai ba, ba ajiye na kai ba, shikenan kawai. Amma ba zai yiwu ba a zo ana abu saboda mutane, kaga kaman mutum kaman ya mutu, Ƙiri-ƙiri ana ji ana kallo aka ɗauko Gudaji Kazaure aka bankara shi, hatta yankunan da yake shugabanta fa, da aka ce an bankara shi, an kayar da shi ta fuskar zaɓe. Da Allah, ko mutanen da ke shugabanta kaji an yi wani abu? Shiru kake ji kamar mushriki ya ci shiru, ya sha ruwa, ya share bakinsa, ya yi shiru, kowa ya ci gaba da harkar da ke gabansa. Shikenan, daga nan magana ta wuce. Su wa'annan bayan Allah, a iya abin da ya bayyana da ire-irensu, sun yi abin da za su iya. Mu dai daga nan muna bin su da addu'a, Allah ya tsare su, ya tsare musu mutuncinsu, ya kuma tsare musu kujerunsu, don dama ai komai a hannun Allah yake. So da yawa wasu za su shirya cewa sai mun yi mu wani kaza, sai mun ga yadda wani zai kaza, amma suna su shirin suna yi daban. Shi kuma Allah dama tuna ababansa a tsare suke, ya gama tsara. Da kuma tun da kai ba Allah ba ne, in ka tsara ka ce za ka yi wani abu, ai sai Allah ya ga dama sannan ake ko. To duk abin da za a shirya, in dai na makirci ne a kansu da ire-irensu, Allah ya wargaza abu. Wadda haka mu mun rufe wannan chapter, mun tsaya iya nan, mun ja birki daga nan kenan.
So sanatocin Arewa su suka sa aka dakatar da shi. Da sun tsaya, ba za a dakatar da shi ba wallahi. Amma an haɗa baki To ai da an ce ma sanatocin Kano ko na Kaduna ko na Yobe ko na Borno ko na Bauchi ko na ina ne, su kuma sun fito sun yi rigimar cewa ba a isa a dakatar da shi ba.
Ina za ka jingina cewa su ne suka?
An fara ce ma wane bai yarda ba, wane bai yarda ba, wane bai yarda ba. Ka gane? Mutumin duk bakin su da na zauna majalisa ma, abin da Arewa suke so wallahi sai an yi shi. Ni ba shi ma jam'iyyar su ta PDP ya kamata ta bi kadi su tabbatar cewa wannan abun sai an bincike, kuma su kirawo masu bincike na duniya, ba na Najeriya ba. Ba magana ce EFCC ta je ta ba, a'a. Da misali, ku 'yan majalisa kun zauna kun yi doka yadda kuka tsara ta a final reading ɗinku, a karatu na ukunku, kun zartar da ita, an gama, an rubuta ta. Idan aka je wajen buga ta, sai su rage wani abu ko kuma su ƙara wani abu, kuma a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu, kuma haka dokar za ta tafi. Tunda ku 'yan majalisa ba lallai da muku da ita za a yi ba, in ku duba ta ga cewa ga matsalar da aka samu. Wannan ne an yi a majalisa, mun yi doka, kuma bayan mun yi ta aka samu shugabannin sun je sun canza wannan dokar. Sai muka ci sa 'yan jarida suka samu leakage, saboda kwana aka a National Assembly a department na shari'a wajen canza dokar. 'Yan jarida suka samu leakage kuma suka sanar da mu. Mu a wani lokacin da muka zo cewa muka kawai a kawo doka kaza wacce muka yi. Aka rasa me dalili, muka ce sai an kata. Aka kata, kuma muka ce to waje kaza da waje kaza ba daidai bane, a je a duba final reading ɗinmu da wannan ya zo daidai. Aka ce bai zo. Aka ce to wacce muka zarta ita za a kai a je a buga, a kai a sa hannu. Kamar yadda ka faɗa, Ƙofa ya ce an yi, aka ce an dakatar da shi. Ningi ya ce an yi, an dakatar da shi. So wannan abu ne wanda yake tabbatar da cewa Majalisar Dokoki Wakilai ta ƙasa ta tare da sanatoci, duk wannan zaman da suke kenan shugabannin. Ni fa ana majalisa an yi, ba a faɗa ne.
Ba sabon abu bane.
Ba sabo, duk duniya ba sabo bane.
Ba iya Najeriya bane.
Duk duniya a dimokuraɗiyya za ku iya yin doka, shugabannin majalisa su canja wasu kalaman da aka yi amfani da su.
To amma cewa batun ƙarin kuɗaɗen fa?
To ai ƙarin kuɗaɗen ba alƙalama aka canja ba? Ai da baƙi da aka ce this ko that, aka cire shi aka sa wani, da wannan alƙalaman da aka ce 10 ne aka mai da ita 13, ai duk ɗaya ne, canjawa aka ce. Ina fatan ka fahimce ni, canjawa ko tana nufin a rage ko a ƙara. So dan Ningi ya faɗi wannan, kuma ma ya faɗa, gobe ma wani zai faɗa, jibi ma wani zai faɗa. Kuma kada su auna maganar Ƙofa da ta Ningi ɗaya ce.
Da bambanci.
Shi da bambanci. Shi Ningi ayin ka duba sigar maganarsa, 'yan Najeriya yake karewa, shi kuma Ƙofa kansa yake karewa, saboda wani abu da aka yi masa da bai ji daɗi ba a majalisa. Ka fahimce ni? Shi ko Ningi 'yan Najeriya yake karewa, cewa wannan bajet ɗin da ake akwai cushe a cikinsa. Kuma ko ni da aka kawo bajet ɗin, ban yarda cewa tiriliyan 26 ba ne da aka ce.
Har da suka ƙara tiriliyan 1 da wani abu ban yadda ba. Wannan bajet ɗin in yin sa za a yi ƙa'idarsa a fito da komai, sai ya kai wajen tiriliyan 30 da wani abu. In an ce mu ya kai tiriliyan 40 ma ba zan musu ba. To saboda lokacin da aka yi shi ma dala tana nawa? Shi shugaban ƙasar ma a dala 750 ya ce. Sai dala ta kai 1,900 da wani abu. Simintin da ka saya a nan lokacin tana 750, shine a 1,950. Ka da jahilci ne ka ce za a kana ko wajen dokoki ta ƙasa kanta ta cuta. Yanzu ɗan Najeriya kansa ya waye, saboda haka su yi taka tsantsan, junansu ne suke fallasa kansu. Maganan Ningi ai ta sa wani ya tashi ya ce an ba su miliyan 500 biyar.
Eh, Sanata Jari ba.
Rabin tiriliyan aka ba su kowannensu. Kaga da maganar Ningi ba ta zo ba, da ba za mu ji wannan ba. Wanda shi ya kamata wata ila state sun dakatar, domin tona asirinsu da ya yi, shi ya tona ne akan shi ne laifinsa da ba su ba shi ba, ko ba ka ce ba? Sai shi ne sa ba ba shi ba. So za a ce saboda Allah a ɗau mutum ɗaya a ba shi miliyan 500 a Najeriya, mutane kuma su zo ƙasa suna surutun banza, suna cewa 'yan kasuwa ne suke ƙara kuɗin abin kayan abinci ko kayan masarufi ko kayan da za a sa ko magani.
Amma cewa miliyan 500 ɗin ba an ce ayyukan mazaɓu za a yi su.
To ayyukan mazaɓun da za a yi da su, ko na yanzu misali ka ajiye ta yanzu watan 4, watan 3 muka shiga. To ba ta amala in mun zo watan 8 ka zo mu zauna da kai, wanda ka ba miliyan 500 ɗin su nuna ma aikin miliyan 100 da suka yi a mazaɓunsu.
Kana ganin dai ba za su yi aiki da wannan?
Da za su sun yi a baya?
To amma kana goyon bayan batun shi Sanata Bamidele da yake cewa shi shugaban masu rinjaye na majalisa ne. Ya ce yi tabbas akwai waɗannan kuɗaɗe, amma dai za su yi ayyuka da su ne na raya ƙasa. Wanda har yake kira ga shi shugaban majalisar da ta cewa idan har shi bai tsaya ya mai da hankali ba akan an samar da waɗannan ayyukan, to zuwa watan 10 za su iya tsige shi daga kujerar majalisar da ta.
To kaga magana ta zo cewa ba aikin za a yi ba, tunda shi ma ya sa alama.
A ai kira yi.
A'a, ba rami mai ka rami. Ai ya san ba a yi da haka yi wannan maganar. Saboda haka da kanan za su gaba da tona wa kansa asiri har su watse. Majalisa ka zo ne ka tafi, ka zo ne ka tafi. Amma dama ba majalisar da ni ban gamsu da ita ba, kuma 'yan Najeriya ba su gamsu da ita ba irin wannan majalisar.
Me dalili?
Saboda mutanen da aka zaɓa ba wanda za su yi tasiri wajen shugabancin tabbatar da adalci ne ga 'yan Najeriya ba. A yanzu misali kuɗaɗen da aka kashe daga lokacin da aka rantsar da su zuwa yau, ko akan palliative ko akan mai, an shugaban ƙasa ya ce biliyan 450 ya tara a June. To in duk wata ya tara biliyan 450, ina fatan ka fahimce ni. To zuwa yau tiriliyan nawa aka tara?
Daga hawansa kenan.
Eh.
Wata 8.
Eh, kuma in an tara suna ina? In ba a tara ba aiki aka yi, ina aiki? A shi ne duk maganar Abdul Ningi in ka dawo. Ko bajet ne Yawa, yanzu a jiya ake cewa an kai bajet ɗin Federal Capital.
Kuɗaɗen shiga da suka zo. Na birnin tarayya.
Eh, wanda dai yawanci lokaci guda duk shugaban ƙasa yake kai su ministry ce. Kuma ni na san akwai ministries ɗin da za ka iya samu ba a kai ba. Tunda masu fashin baƙi sun hasashen akwai wasu ma'aikatan da ba a kai bajet ɗinsu ba. Akwai wasu ma'aikatan da ba a sa revenue da suke kawowa na ƙasa ba. Wanda in an sa kuɗin da aka ce za a tara ya fi haka. Wataƙila Abdul Ningi in bajet ɗin daga nan zuwa Disamba in bai haura tiriliyan 28 ba da tara, to kaga ya yi ƙarya kenan. In kuma ya haura, su wanda suka dakatar da su ne suka yi ƙarya. Wanda ni na san ƙware-ƙwaren kasafi da za a dinga kaiwa duk kwata ko duk wata 4 ko 5 a kai ƙware-ƙwaren kasafi, idan ka haɗa su ga baki ɗaya daga ƙarshe zuwa Oktoba an kai, sai ka samu sun kai wajen tiriliyan 30 da wani abu.
Ciyaman, ɗan Najeriya suna ta tofa albarkacin bakinsa a dandalin sada zumunta cewar waɗancan sanatoci guda biyu da suka fito daga shiyar arewa ta tsakiya da shiyar arewa maso yamma ba su kyauta wa 'yan arewa, ganin cewa ɗan arewa ya fito Ya yi zargin almundahana, kuma su 'yan arewa suka goyi bayan a cutar da shi da kamar yadda suke faɗa ta hanyar dakatar da shi tsawon watanni 3. Kuma a gefe guda gwamnansa ya goyi bayansa, kuma ya ce lallai sai sun bi haƙƙi na dakatar da shi wata 3. Ya kan waɗannan batutuwa guda biyu?
To idan ka duba wa'ancan sanatocin, ai wasu daga nan Kano da sauran jihohin na Arewa ba su fito da mayatarsu na goyon baya a dakatar da shi ba, amma suna cin wanda suka sa aka dakatar da shi ɗin. Su da wa'ancan suka ce sai an dakatar da shi, su kuma irin sanatocinmu na Kano da sauransu me suka yi wajen ka a dakatar da shi? So sanatocin Arewa su suka sa aka dakatar da shi, da sun tsaya ba za a dakatar da shi ba wallahi. Amma an haɗa baki To ai da an ce ma sanatocin Kano ko na Kaduna ko na Yobe ko na Borno ko na Bauchi ko na ina ne, su kuma sun fito sun yi rigimar cewa ba a isa a dakatar da shi ba, an fara ce ma wane bai yarda ba, wane bai yarda ba, wane bai yarda ba.
ne. Ka jingina cewa su ne suka
Ka gane? Mutumin duk bakin su da na zauna majalisa ma, abin da Arewa suke so wallahi sai an yi shi.
Duk abin da 'yan arewa suke so.
Sun fi yawa, sun fi yawa. Idan majalisar tarayya ce, sai in gaya ma duk abin da 'yan arewa maso yamma suke so muna masa sai an yi. Mu 95 ne cikin 300.
A iya arewa maso yamma?
Eh, cikin 360 mu 95 ne, abin da muke so shi ake.
Kuma kun ɗauka sau ɗaya kenan cikin.
Yawwa. To saboda haka za ka ga cewa da goyon bayansa aka yi, ko magana da gwamnansa ni ma ina goyon bayansa. Ni ba shi ma jam'iyyarsa ta PDP ya kamata ta bi kadi su tabbatar cewa wannan abun sai an bincike, kuma su kirawo masu bincike na duniya, ba na Najeriya ba. Ba magana ce EFCC ta je ta yi ba, a'a. Ko ba maganar majalisa ta kafa, ba maganar Senate ta kafa kwamiti ba. A kafa kwamiti wanda zai je binciki Senate. Kuma ya kamata ma sa ido na duniya su shigo cikin wannan maganar, su sa ido a tabbatar cewa da Ningi da majalisar waye mai gaskiya. Ka ɗau kuɗi ana ba mutane, bajet ɗin da ya zo akwai ayyukan sanatocin na biliyan na miliyan 500 500? Ai babu. To miliyan 500 500 so 109 nawa kenan? Miliyan 500 500.
Kowanne sanata.
Eh, biliyan nawa kenan? In kai sau 109, wajen biliyan 60 kenan.
Su kaɗai.
Sau 109 wajen biliyan 500.
To a wancan zaman majalisa a cewa duk da ya tada kura, shi ne akwai Sanata Bamidele ɗin da ya zargi shi Sanata Abdul Ningi da cewar yana nema ya kawo juyin mulki na farar hula wajen ƙirƙirar ƙungiyar sanatocin yankin Arewa. Shin bai da 'yanci a tsarin majalisa tun da kaje majalisa?
Yana da 'yanci mana. Mu ba ma na Arewa ba, muna da ƙungiyarmu ta Kano Jigawa. A ƙarƙashinta muka yi aikin Lamba Ƙunci Kazaure. A ƙarƙashinta muka yi aikin da ya tayi daga aka ya tayi ya shiga Habbun Kure, aikin Kadawa na ruwa. A ƙarƙashinta aka yi aikin Kano Haɗe da gyaran titi da aka yi. Akwai ƙungiyarmu ta Arewa maso yamma. Akwai ƙungiyarmu ta 'yan Arewa. So tun da aka shiga majalisa ake akan wannan tsarin. Ko a sojoji lokacin Murtala, sojoji manya 'yan Arewa, Ɗan Juma shine shugabansu, a gidansa ake taro. Ƙwarai da gaske da yawa kuma muna da wannan Ya zai laifi?
Kenan bai laifi ba yin.
A dimokuraɗiyya ka isa ka hana ni in taro da wani? Amma 'yan Arewan da suka zaɓe kuma yau kuma su suka sauke shi ai.
Ya rubuta takardar sauka da kansa.
Gara da ya sauka ne mun kyan kai, ana mun zauna a majalisa da shi. Na san shi, gara da ya sauka, amma ya bukadi. Ko magana da yake 'yan Najeriya suke so ba kamar ta kowa
Ma'ana ba haƙƙinsa ne shi kaɗai ba ko
ba har ni nan na ce ina goyon bayansa, kuma ni ina goyon bayan ma sa ido na duniya su sa ido a kai, sai an tabbatar an yi bincike an ga menene gaskiya abun. Kuma Abdul Ningi ɗan PDP ne, Abdul Ningi ɗan hamayya ne, so kakka raba ɗaya ne, so yake zama to shine shugaban Senate ɗin nan gaba. Abdul Ningi shi da Kyari, shi da Yari A haɗe suke, wata irin su jam'iyya ɗaya ma. Su ka ƙara musu ƙarfi.
To yin hakan ƙara mai ƙarfi akai?
Ƙara ƙarfi ka ƙara masa mana. A da ba sa tare da Yari, yanzu kuma ka ce suna tare da Yari. Ka ƙarfi ya ƙara masa.